Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 157. Da ya ga daga sai layin ba zai yi mishi wankan ba, sai ya lallaɓa ya yi abinsa. A wannan karon ba shagwaɓa. Da gaske yana fama da bala'in jiri da ko miƙewa ba zai iya ba. Shine yasa ya yarda a yi mishi wanka. Amma da ya ƙi mishi haka, ya lallaɓa ya yi wa kansa. Yana ganin ɗan uwan nasa na ta faman dafa bango, ya miƙe da sauri ya ƙaraso gare shi na tambayar lafiya. Kukan shagwaɓa ya saka yana faɗin, "Ba na iya tafiya ne, idan na sake bangon zan faɗi." Cikin zolaya ya ce, "Za ka sha allurai kenan. Kai fa Arif mugu ne wallahi." "To ba sai ku yi ta min alluran ba, kada ku bari sai kun ga na mutu." Rungumo shi yana faɗin, "Haba our heartbeat, ka san fa lafiyar ka shine kwanciyar hankalinmu. Alluran dole ce za ta sanya a yi ai." Ko sannu bai sake cewa ba, ya ci gaba da turo baki. Saman mirror ce ya zaunar da shi tare da fara shafa mishi lotions na Lion. A wannan hali Lion ɗin ya shigo, hannunsa na riƙe da farar jallabiya ya same su. Miƙa Arif jallabiyar fara ƙal da ita yayi yana faɗin ya sanya a Asif ɗin. A bedroom ɗin Asif ɗin ya je ya ɗauko mishi. Karɓa ya ashe da shirt da singlet a jiki, sai suka faɗi ƙasa don a tunaninsa jallabiya ce kawai ya karɓa. Ɗauka ya yi tare da shi da ɗan uwan nasa, ya shimfiɗa mishi dadduma tare da taimaka mishi zuwa saman daddumar ya zaunar da shi. Dole a zaune zai yi sallah don ba zai iya tsayuwa ba. Jiri za ta kayar da shi. Shi kuma Lion balcony ya koma ya zauna ya ci gaba da abin da yake. A can falo kuma sai hira su Abba suke yi, yanzu sun saki jiki da Daɗin Rimsha dan ya nuna musu ba komai. Komai ya wuce, za su tafi gida. Arif ya ce san ba sai sun tsaya. Haka ba dan sun so ba suka tsaya suka ci abinci, da yake su sun saba cin irin abincin a Russia, ba su wani damu ba. Mike ne ya yi serving ɗinsu. Da farko sun ƙi yarda su ci abincin, sai da Daɗi Rimsha ya saka baki, hakan ya sa suka haƙura suka ci. Shi dai Irfan bai ce komai ba, ya yi shiru, dan shi dama ba shi da yawan magana, daga um sai um. Har cikin ransa ya ji zafin rasa Akila, amma bai nuna iyayen nasa ba. Da suka ba shi haƙuri ma bai ce komai ba. Bawan Allah ya danne sosai, amma fa har zazzaɓi yake ji mai zafi. Bayan Asif ya gama idar da sallah ne Arif ya taimaka mishi zuwa falo wajen su Abba don ya gaisa da surukan nasa. Ita ma Akila ta yi wanka ta yi sallah, yanzu tana shiri. Kayan Rimsha ta sanya, da yake a baya ce sai suka ɗan yi mata daidai. Ita dai Jahan tana kwance saman gado, ko sannu bata ce da Akilar ba. Ita ma Akila da yake tana sauri bata kula ta ba. A tunaninta ma bacci Jahan ɗin take yi. A can falo kuwa da fara'a suka tarbi Asif don sun ga yadda Daɗin Rimsha yake ƙaunarsa. So ko dan ɗan uwansa Hussein dole za su so Asif. Cikin mutunci suka gaisa, sai murmushi Daɗin Rimsha yake, yau Asif ya samu Akila. Da zuwansa falon bai fi da minti 5 ba Rimsha ta fito tare da Akila. Ita kam Jahan tana ɗaki, ta ce ba za ta zo ba don suna cika mata kunne da surutu. Tunda ta shigo Asif ya tsare ta da ido yana kallon ta, ta yi kyau sosai abinta. Kusa da Abba ta je ta zauna, ita kuma Rimsha ta juya ta koma sama don ta je ta gyara wa layin ɗakinsa. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ɗakin. Yana balcony yana zaune, amma kuma zuciyarsa yana son ganin ta, don yau ba su da kwanciyar hankali ba su haɗu ba. Gyaran bed ta fara yi mishi kafin ta share ɗakin duk da ba datti. Ta yi mopping da kyau, ita ma tana kewarsa. Tana begen ganin kyakkyawar fuskarsa, sai dai bata san yana cikin ɗakin ba. Ta yi tunanin ya fita ne. Da haka da ta gama gyaran sai ta haye saman sofa ta kwanta tana mai da numfashi. Ta ɗauki aƙalla minti 10 kwance a wajen tana hutawa. Ta yi shiru tana kallon sama. Yanayin kwanciyar da ta yi kuma ya sa wani ɓangare na daga cikin zanen sunansa da ta yi a ƙirjinta ya fito. Saboda ta kwanta ne a miƙe tana kallon sama. So yadda wuyar normal abaya kuma take tana da ɗan girma, bari ita da bata gama cika sosai ba. Wuyar ta yi mata yawa kaɗan. Sam bata ji shigowarsa cikin ɗakin ba sai ganin inuwar mutum ta yi a wajen mirror ta wutsiyar idanunta. Da sauri ta miƙe zaune tana faɗin, "Ya Sif, in kawo maka abinci?" Ko sannu bai ce ba, miƙewa ta yi za ta fice daga ɗakin. Zazzaƙan muryar sa ya daki dodon kunnenta. "Yaushe za ku gama exams?" Ya yi magana ba tare da ya juyo ba, amma yana kallon ta cikin mirror, ita ce ba ta kallon fuskarsa. "Saura kwana 3 ne yau nake tunani," ta ba shi amsa. Jinjina mata kai idan yana son barinta ta kammala exams ɗin kafin su yi tafiya. Baya wasa da karatu. Shi yasa baya yi mata wasa da karatunta. "Ya Sif, in kawo maka abincin?" Ta sake tambayarsa. "Ki kai min garden," ya faɗa tare da wucewa ya nufi toilet. Wani irin daɗi ta ji yau ta yi magana har sau biyu da shi kuma duka ya amsa. Da idan ya amsa sau ɗaya ko zaka shekara kana sake yi ba zai sake amsawa ba. Falo ta nufa, sai nasiha ta tarar su Abba suke yi wa Akila da Asif. Kasa kunne ta yi tana jin abin da suke faɗi da ta shiga kicin ɗin. Sai kuka Akila take yi ta kwanto kanta a cinyar Abba. Faɗa sosai suka yi mata, har ta Daɗin Jeli sai da ya yi mata faɗa. Sannan suka dawo kan Asif ɗin, shi ma suka yi mishi nasiha sosai akan aure. Sosai ya nutsu yana jin su har ya suka kammala. Cikin sanyin murya ya ce, "Na gode sosai uncles, kuma na yi muku alƙawarin insha Allah zan kula da ita sosai. Zan kula da duk wani haƙƙoƙinta da ya rataya a kaina. Ba zan iya biyan ku ba da abin da kuka yi min, sai dai na yi muku addu'ar samun rahamar Ubangiji a duk inda kuke. Ba ni da wasu kalmomi da zan yi godiya da shi face addu'ar." Arif ne ya karɓi zancen da cewa, "Gaskiya mun gode sosai da irin halaccin da kuka nuna mana. We really appreciate. Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Amin suka amsa da shi kafin su ce Daɗin Rimsha ya rufe musu taron da addu'a za su tafi. Shi dai layin duk abin da suke yana ciki abinsa, bai ma san suna yi ba. Abin da ya faru tsakaninsa da Rimsha yake ta mishi yawo a kwakwalwarsa. Idan ya tuna ya hura mata iska baki sai zuciyarsa ta amsa. Ita kuma Rimsha Da ta gama jin nasihar sai ta kwashi kayan abincin ta wuce garden da su. Bayan ta kai ne ta dawo ta yi wanka tare da shiryawa cikin kayan barci, riga mai dogon hannu da kuma dogon wando. Sai ta ɗauki hijabi ta sanya a saman kayan bayan ta gama fesa turare. Garden ɗin ta koma har lokacin bai zo ba. Zama ta yi saman sofa don ta jira shi. Su kuma su Abba bayan sun kammala addu'a da duk wani nasiha da za su yi, suka yi musu sallama har wajen motocinsu da ke wajen gate Daɗin Ramsha da Arif suka raka su. Sun bar Akila da Asif a falon. Sai kuka take yi. Ba zai iya miƙewa ya je kusa da ita ba, bawan Allah jiri yake gani, da haka sai ya rinƙa rarrashin ta daga inda yake zaune har su Arif suka dawo suka same su. Daɗin Ramsha ne ya rungumo ta ya rinƙa bata haƙuri yana rarrashin ta. Shi kuma Arif ya taimaka Asif ɗin zuwa bedroom ɗin Lion don su bashi abinci da kulawa ta musamman don tabbas akwai ciwo a jikinsa. Suna shiga bedroom ɗin shi kuma Lion yana fitowa shi cikin kayan barci masu kyau, riga da doguwar wando. Sai dai ya ɗaura jaket a saman kayan. Dama haka yake in dai zai je garden. Yana sanya jaket saboda cikin dare sanyi mai ratsa ƙashi yana sauka a wajen. A nan ya wuce Akila da Daɗin Ramsha ko kallon inda suke bai yi ba. Da sallama ƙasa ƙasa ya shiga garden ɗin. Tana zaune tana taunar chewing gum da Anaya ta bata da yawa a school yau. Saman sofa ya zauna ba tare da yayi magana ba. Miƙewa ta yi ta dawo kusa da shi ta zauna ta fara zuba mishi abincin. Bayan ta zuba mishi ta tura mishi ne ya ce ta kawo mishi laptop ɗinsa a bedroom. Okay ta amsa da shi tare da miƙewa. Kunna wutar screen ɗin wayarsa yayi ya duba time 9:30 PM. Jawo abincin yayi ya fara ci cikin nutsuwa. A haka ta dawo ta same shi. Kusa da shi ta ajiye mishi laptop ɗin tare da komawa saman sofa ta kwanta. Tana tunanin yadda za ta kaya a ranar da za su gama exams. Suna da party a school ɗin nasu. Ta san daɗin ta ya Arif da ya Asif duk za su je, amma ta so a ce Lion ma zai je. Sai dai ko a mafarki ta san ba zai taɓa yiwuwa ba, don kuwa bata ga mai sanya shi zuwa ba. Ba ma wanda ya isa ya tunkare shi da magana, amma ba ta da burin da ya wuce ya je. Wayarta ne ya fara ƙara. Duba wanda za ta yi sai ta ga new number ne. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka. Karawa ta yi a kunnenta a sanye ƙasa ƙasa ta ce, "Hello. Kin fara barci ne, Rimsha?" Daga ɗayan ɓangaren Uncle Faisal ya faɗa. "A'a Uncle, ban yi bacci ba. Ina wuni? Lafiya, ya karatun exams?" "Lafiya lau alhamdulillah," ta bashi amsa tana kallon yadda Lion yake cin abincinsa. "Yau dai na yi sa'a da kika ɗauki kirana, ban san me yasa baki son ɗaukan kirana ba." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Babu komai Uncle, ai wayar ce bata hannuna shi yasa. Amma kai ma ka san ai ba zan ki ɗaukar call ɗinka ba." Kuma bata kai ƙarshen magana ba ta tsaya cak sakamakon ido da Lion ya wurga mata. Gashi dare ne, idanun nasa sun ƙara ƙyalli. Nan take ta nemi nutsuwarta ta rasa. Ta bi ta duburburce. Bai ce da ita komai ba, ya dai tsare ta da idanu yana kallon fuskanta. Duk da ta kawar da kallonta daga kansa, amma ta kasa ci gaba da yi wa Uncle Faisal ɗin magana. Sai hello hello take cewa, amma ta kasa amsawa. Almost 2 minutes suna haka, bai kawar da kallonsa daga kanta ba, ita kuma bata ci gaba da wayar ba. Shi kuma Uncle Faisal bai katse kiran ba. Da a cewarsa idan ya katse da wuya ya sake samu ta ɗauki kiransa. Hannu Lion ɗin ya miƙa mata akan ta bashi wayar ta ba tare da yayi magana ba. Ba musu ta miƙe ta ƙarasa gabansa cikin natsuwa ta miƙa mishi wayar. Karɓa yayi tare da cewa ta zuba mishi ruwa. Mamaki take yi. Ta fara tantama akan Lion. Duk yadda aka yi yana jin Hausa, domin kuwa duk maganar da suka yi da Uncle Faisal da Hausa suka yi. Idan bai ji me suka ce ba, me zai sa ya karɓi wayarta? To me ma zai yi da wayar? Sai tambayoyi take jerawa kanta har ta gama zuba mishi ruwan ta miƙa mishi. Shi kuma bai bi ta kan call ɗin da suke yi bai ajiye wayar a gefensa tare da karɓar ruwan ya kafa a bakinsa. Abin da ya faru, tana can tana waya ya ce ta bashi ruwa bata ji ba, shine ya ɗago ya tsare ta da idanu. Da ya gabata da niyyar zuwa ta zuba mishi ruwan sai ya ce ta kawo mishi wayar, daga yau ya ƙwace ta kenan. Sai magana Uncle Faisal yake yi, Lion ɗin ya ajiye wayar ma bai kula ta ba. Za ta kwashe kayan abin ne ya ce mata ta zauna ta cinye sauran abincin da ya rage. Dama tana jin yunwa, don haka sai ta zauna ta fara ci. Shi ma Lion ɗin ya san tana jin yunwa sosai, shi yasa ya ce ta zauna ta ci. Ya san duk wanda yake gidan yau to da yunwa ya wuni, don ba su da kwanciyar hankali, ba su bi ta kan abinci ba. Tana tsaka da cin abinci ne Brady ya shigo cikin garden ɗin da gudu. Wani irin girgiza ya yi na ganin Lion. Da gudu ya haye jikinsa, da gani yana cikin tsantsar farin ciki. Shafa jikinsa Lion ɗin ya fara yana ƙoƙarin ɗauko wayarsa, kira ya shigo wayar Rimsha. Number Uncle Faisal ne. Da farko kamar ba zai kula ba, sai kuma ya yi picking call ɗin tare da sanya wayar a hands free. Daga ɗayan ɓangaren Uncle Faisal ya fara magana. "Gimbiya sarautar mata, yau rana ta ce mai sa'a. Ban yi tunanin zaki sake ɗaukan kiran ba. Gaskiya na ji daɗi kuma na yi sa'a. Ɗazun ya aka yi kika yi shiru muna magana?" Wannan karan fa Uncle Faisal da Turanci ya yi maganar tasa duka. Ɗago ido Lion ya yi na kallon Brady. Ita kuma ƙwarewa ta yi, ta fara tari kamar wata mara gaskiya. Ɗaukar wayar ya yi tare da bin number Uncle Faisal ɗin da kallo. Kallo ɗaya ya haddace number a kansa. Sai "Hello" Uncle Faisal ɗin yake faɗa. Katse kiran ya yi tare da yunƙurin miƙewa zaune don ya fi ƙarfin ya yi magana da Uncle ɗin. Tsabar tsadar maganarsa ba kowa yake samun jin muryarsa ba. Sauka daga jikinsa Brady ya yi don ya ba shi damar miƙewa. "Waye shi?" Shi ne tambayar da ya wurga mata. Wani irin haɗiyar wahalallen yawu ta yi. "Uncle ɗinmu ne." Da ƙyar ta iya ba shi amsar. Tunani ya fara yi a ransa, au. Dama su uncle ɗin an tura musu yara ne don su yi ta kiransa a waya suna gaya musu wasu maganganu marasa kan gado. Dama ba karatu suke koya musu ba ne ko yaya? Yanzu shi da girmansa yana malami ne zai kira karamar yarinya da yake koyarwa yana faɗan haka? Anya malaman 'yan Najeriya kansu ɗaya kuwa? A fili kuwa ɗaura fuska sosai yayi, dama fuska ba a magana kullum a ɗaure.
Dama ba karatu ke zuwa yi a school ɗin ba kenan. Ɗago kai ta idan ta saci kallonsa suka haɗa idanu. Ganin ya ga yadda fuskarsa take ne yasa ta miƙe a guje ta bar wajen saboda kada ya naɗa mata duka. Ai yanzu tsoronsa ya ƙara nukuwa a ranta tun shekaran jiya da ya kusa kashe ta. Ba da dan Arif ba, da yanzu idan bata cikin kabari to tana gadon asibiti. Wani wawan damƙa ya kai mata a ciki tare da jawo ta baya. Tafiya ta yi lusai fa saman kirjinsa. Wash ta furta da ƙarfi, shi kuma hannu ya sa ya damƙo wuyarta ta saman hijabin. Ne a ɓace ya ce, "Me kike zuwa yi a school?" Girgiza mishi kai ta fara yi ta ji shaƙa. Nan take ta fara ganin wasu taurari suna girma mata ta cikin idanu. Shi kuwa ransa ƙara ɓaci yake idan ya tuna cewa yanzu idan ta je school kenan tsayawa take da maza suna hira har da ba su namban wayarta, wato ta yi girman da za ta yi hira da namiji. Tuna hakan yasa ya ƙara shaƙe ta da ƙarfi har sai da harshen ta ya fito waje sosai. "Me ke zuwa yi a school?" Ya sake tambayar ta, idanunsa sun rikide sun yi jawur. Sai ƙoƙarin bubbuga hannunsa take dan ya sake ta kada ta mutu. Idanuwanta sun yi jawur sun ciko da ƙwalla. Azababban kishi ya rufe mishi idanu zai yi kisan kai. Ganin za ta mutu da gaske ne shi kuma bai ma damu da ya sa Brady ya fara daka mishi haushi yana ƙoƙarin cire hannunsa daga wuyarta. Tabbas da ya ƙara minti ɗaya da shaƙe ta ba makawa mutuwa za ta yi, dan kuwa ta shaƙu ba ƙarya. Ya matsa wuyar ne na wuce misali ta yadda ko numfashi baya wuce mata. Sai da ya tabbatar ta galabaita ta kusa mutuwa sannan ya sake ta. Ƙoƙarin kama shi ta fara yi don ta miƙe ta sauka daga jikinsa. Ruwa kawai take son sha. Yau a karo na biyu ta ji ƙamshin lahira duka kuma a hannunsa. Rana ta farko shaƙe ta da ya a bedroom ɗinta lokacin da ta ɗauki kiran dadinsa. Sai dai fa shaƙar yau ta fi shan azaba. Har sai da harshen ta ya zazzago waje ta kusa bakuntar lahira. Dan wuyar rigarsa ta kirjinsa ta yi. Cikin fitar hayyaci tana ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Ta riƙe wuyarta da hannu ɗaya. Babu ƙarya ta azabtu. Duk azababban baƙin kishin da yake ji bai hana ya ji tausayin ta ba ganin halin da take ciki. Ciza leɓɓansa yayi tare da ɗauko ruwa a cikin kayan abincin ya buɗe cikin robar. Tallabo kanta yayi a gefen ƙirjinta ya kafa mata robar a bakinta. Sha ta fara yi babu kama hannun yaro. Sai wani irin numfashi take yi ta fara fita a hayyacinta. Kuma bibbiyu take gani, har ta shi kansa bibbiyu take kallon sa. Wannan azababban baƙin kishin nasa da shi take azabtuwa matuka. Idan ya damƙe ta sai ta ji ƙamshin lahira. Sai ta shanye ruwan tas kafin ya cire mata robar daga bakinta. Yana cire mata ta dafe a ƙirjin nasa tare da rintse idanunta tana soke nannauyar ajiyar zuciya. Da alama har yanzu bata dawo daidai ba. Sai kiran wayar ta Uncle Faisal yayi a karo na uku. Wani irin wurgi yayi da wayar ta daki cikin glass ɗin da ke kewaye da wajen ta tarwatse. Jin haka yasa ta yi ƙoƙarin barin jikin nasa. Riƙo ta yayi da ƙarfi yana sake tambayar ta me take zuwa yi a school. Ganin haka yasa ta kwanta a ƙirjin nasa kawai tana kuka ƙasa ƙasa mara sauti mai tsuma zuciya. Sai dai sam shi kam bata tsuma mishi zuciya ba gaskiya. Azababban kishi ya rufe mishi ido. Yasif wallahi bana kula shi, shine nan yake yi min magana kuma ni ba ni na bashi namba ta ba. Wallahi Anaya ce ta bashi. Ka kira ka tambaye shi ko ya kira ni bana ɗauka. Wallahi ni karatu nake zuwa yi a school ba wani abu ba. Za ka iya tambayar Mark ma ka ji. Allah ban da karatu ba abin da nake yi. Da ƙyar take yin maganar muryarta na gargada. Ta kai ƙarshen maganar tana sakin kuka mai sauti. Har cikin ransa ya ji sanyi don ya yarda da maganarta, ya san ba ta yin ƙarya. Idan ka ji ta yi ƙarya to da ƙwaƙƙwaran dalilinta. To ya yarda da abin da ta faɗa, ya kuma ji sanyi sosai. Da haka sai ya sauke nauyin ajiyar zuciya tare da lumshe idanu. Sai a lokacin ne kuma ya fara jin sautin kukanta yana ratsa shi. Har cikin ransa ya ji ba zai iya jure kukan ba. Ƙwaro idanunsa ya a saman fuskanta, idanunta da tsagam. Zuba mata ido ya yi sosai yana kallonta. Hannu ya sa a saman dogon wuyar nata yana shafawa. Daidai inda ya shaƙe ta ya tsayar da hannunsa shiru kamar mai tunanin wani abu. Sai kuma ya zama hannun nasa gaba ɗaya daga jikinta ya mayar cikin gashinta yana watsawa. Miƙewa ta yi daga jikinsa a hankali bai hana ta ba don da alama ya shiga duniyar tunani bai ma ji miƙewar nata ba. Wajen wayarta ta nufa a hankali ta ɗauko screen ɗin yayi raga-raga ya tarwatse. Ta ji babu daɗi amma bata ce komai ba. Kwanuka abincin ta zo ta kwashe ta nufi cikin gida. Hijabin ta yana hannunta bata mayar kanta ba. Shi kuma a hankali ya fara soke numfashi mai ɗauke da wasu abubuwa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Shi kuma Brady ya kama kansa ya tafi yawo don dama baya wani zama waje guda, yanzu ma daga wajen Asif ya fito. Ko ta je shiga cikin gidan, ƙofar falon a rufe, ajiye kayan abincin a waje ta yi tare da dawowa gadin ɗin. Dan gefensa ta tsaya tana kallon sa, a hankali yake soke numfashi irin na mai barci, da alama ma yayi barci. Lallaɓawa ta yi ta ɗauki wayarsa don ta kira dadinta ko kuma Arif ya zo ya buɗe mata. Wayar da akwai password a jikinta. Ƙoƙarin gwada buɗewa ta yi tana satar kallon shi. Sunan Asif ta fara sakawa, nan take wayar ta fara ƙara don wrong password ta saka. Wani irin razana ta yi jin yadda wayar take ƙara kamar jiniyar motar 'yan sanda. A hanzarce ta ɗago daradaran idanunta ta sauke su a kansa. Ko motsawa bai yi ba amma dai ya farka daga barcin. Jikinta na rawa ta mayar mishi da wayar ta ajiye ta da koma saman sofar da ke kusa da shi ta zauna. Tana tunanin ko dai ta je ta buga ƙofar ne wani ya zo ya buɗe. Sai dai ko ta buga ma ba za su ji ba.
A can cikin gida kuwa, bayan tafiyar su Abba, bedroom ɗin su Jahan Arif ya wuce ne ya je ya tsokane ta kamar yadda ya saba. Bayan ya kai Asif bedroom ɗin Lion, ya duba lafiyarsa tare da bashi abinci. Da Salma ɗauke a bakinsa ya faɗa cikin ɗakin. Tana kwance ta yi shiru tana tunanin duniya. Ta manta da wayar Adiba da na Abubakar Jaji da ta ɗauko. Wayoyin suna ɗakin da daɗin ta ya sauka. Suna bayan gado ta ajiye su, sai dai duk sun mutu babu caji. Saman bedside drawer ya zo ya zauna yana faɗin, "Tashi mu je na baki abincin a baki dan na san yunwa ke ji." Kamar babu ita a ɗakin bata kula shi ba. Hannu ya kai ja dogon hancinta yana faɗin, "Wai ke baki dariya ne? Ni na gaji da kallon fuskanki kamar na layin nan ɗin nan. Na je ɗakin layin na ga tiger face. Ke ma na zo wajen ki na ga tiger face. Ina kuke son na saka raina na ji daɗi? To ni na gaji gaskiya." Still ko sannu bata ce mishi ba. Zai sake yin magana sai ga dadinta ya shigo riƙe da hannun Akila. Ƙara faɗaɗa murmushin kan fuskansa yayi kafin ya ce, "Uncle, ka ce baby ta tashi mu je na bata abinci ko kuma na ɗauke ta na je na yi mata ɗure kamar baby." Ƙayataccen murmushi daɗi ya saki yana faɗin, "Ai dole ma ta tashi, amma yanzu bari ta rarrashi 'yar uwarta tukunna. Ina Rumsha?" Kallon Jahan ɗin suka yi suna jiran amsar ina Rumsha. Turo baki ta kafin ta ce, "Daɗi, Rumsha ta tafi kaiwa wani wai yaya Saif abinci." "Wai daɗi, waye shi? Kuma ita Rumsha dama 'yar aiki ce?" Ta kai ƙarshen magana tare da miƙa zaune tana ci gaba da cewa, "Wai yarinyar na ina cewa kada ta je tana ce mini bata shirya mutuwa ba. Ban gane bata shirya mutuwa ba ne. Kisa ake a gidan ne ko yaya? Shi ne nake jiran ta dawo ta yi min bayani." Kallon Arif daɗin yayi yana faɗin, "Sai ka gaya mata waye Saif." Wayarsa ya ciro tare da fito da hoton Lion ɗin ya nuna mata. Kallon hoton ta yi ba tare da ta karɓi wayar ba. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ta ji ganin fusataccen fuskarsa. Nan take ta sha jinin jikinta, don kuwa wallahi ganin fuskar Lion a ɗaure dole ya razana mutum. Ga kwarjini da Allah ya yi wa triplets kamar me. Shi ma Arif ɗin dannewa take yi. Tana yi mishi abin da ta ga dama dan ta ga yana dariya, ta kuma san ba zai mata komai ba, amma tsoronsa take ji. Sai dan banzan farin jini gare su kamar su suka ba kansu, ko ina za su shiga sai an so su. Shiru ta yi bata sake yin magana ba, don kuwa bata san me za ta ce ba. Bata ga laifin Rumsha ba, dole ta ce bata shirya mutuwa ba. Wannan fuska kamar tiger face, a haɗe kamar hadari, yadda damisa bai san murmushi ba shi ma haka bai san menene ba. Ko murmushi bare har aka yi ga dariya, duk bai san su ba kuma bai taɓa yi ba, bai ma iya ba, ba shi da wani sassauci a rayuwarsa. Dole za a yi samun daga haka daga gare shi, don kuwa matsayin General of the Army ba wasa ba. Duk wasu sojoji da aka sani a duniya, duk girman mukamin su, kama daga kan Brigadier General, General, Lieutenant General, Major General da sauransu, da a ƙarƙashinsa suke. Daga kan mukaminsa babu wani mukami ta sama, shine ƙololuwa. Star biyar ke gare shi, shine on top. Dole a gan shi a haka, don ya tsallake abubuwa da dama kafin ya taka matsayin. Ba irin horar da mutane ba su yi ba. Kisa ba kalar wanda bai yi ba, babu wani masifa da tashin hankalin da bai gani ba. Horo kuwa ba a magana irin horon da ya samu, duk wata wahala ya ganta. Dama dole a samu rashin tausayi a tare da shi, don tun yana gani yana jin tausayi har zuciyarsa ta bushe babu komai a cikinta, sai zallar aiwatar da aiki babu ɗarko wasa. Idan aka gansa a razane, dole ya razana maza, don shi ma ya razana kafin ya taka matsayin. Dan ma dai babu abin da musulunci ya bari, musulunci rahama ce babba da babu irinta. Ta sanya mishi imani, ta sanya ya sauya. Lokaci da yake kirista, a lokacin Lion zai iya ɗaura mutum yana yankar wasu sassa na jikinsa har ya kashe shi da haka idan ya yi mishi laifi. Babu imani ko ɗigo na misƙalar zarratin a ransa. Idan babu imani kuma ai babu tausayi. Lokacin kan ba wani bawa mai imani da zai so jin irin rashin imaninsa da zafin zuciyarsa. Baya ɗaga kowa ƙafa, haka zalika baya ganin kowa kamar mutum bayan triplet. Tun fil azal ba shi da tsoro. Ga aiki kamar agogo, idan ya yi ra'ayin yi, idan kuma bai yi ra'ayi ba, ba a haifi wanda ya isa ya ce ya yi ba. Ambatar sunansa a waje ba ƙaramin razanar da mutane yake ba. Da yawan sojoji da criminals da a ce Lion ya yanke musu hukuncin da za a yi musu idan suka yi laifi, gara su harba kansu da kansu da bindiga su mutu ya fi musu sauƙi. Na rashin imaninsa kam ya wuce misali. Dadinsa sam bai ishe shi kallo ba. Su Uncle T sun sha bakar wahala a hannunsa. Dan idan suka yi mishi kuskure sai ya bankare su kamar wasu kajin da za a gasa, ya yi musu mummunar ɗauri. Ya bar su tun safe har gobe da safe. Ko motsi ba su yi. Wani lokacin idan ya sanya aka kwance su ko miƙewa ba za su iya ba. Suna zaune ma suna faɗuwa don azaban wahala ga yunwa da ƙishin ruwa. Sai ya shanya su a rana kamar wasu kayan wanki. A hakan ma dan suna gida ne. Duk wata horo na mugunta babu kalar wanda bai iya ba. Mayar da wayarsa aljihu Arif ya yi tare da miƙewa ya nufi waje. Yana fita ya shiga bedroom ɗin daɗi. Ya haye saman bed nasa ya kwanta. Shi kuma daɗi zaune da Akila a kusa da Jahan ɗin yana faɗin, "To Jahan, ga 'yar uwarki, ki kula da ita kafin Rumsha ta dawo." Ya kai ƙarshen magana tare da juya ya fita zuwa bedroom ɗinsa. Kwance ya isko Arif yana ɗan latsa wayarsa. Yana ganin sa ya miƙe zaune. Gefen bed ɗin ya zo ya zauna yana kallon Arif ɗin kamar mai son cewa wani abu. Kwanto da kansa ya a saman cinyar daɗin yana faɗin, "Uncle, I really missed you wallahi." Shafa gashin kansa daɗin ya fara yana faɗin, "Gaskiya dai ni ma na yi tsananin kewarka my tiger. Ya aiki?"
Ka yi nasara ko? Jinjina mishi kai kafin ya ce, "I don't know the reason why nake ƙaunar ka, uncle. Ko layi na kasa gaya mishi aikin da nake a lokacin, amma kai ban ɓoye maka ba. Kai idan na tuna abin yana bani mamaki fa. Gaskiya I really like you, my uncle. I really like you too, my tiger. Yanzu ya gaya min, ka yi nasara ne? Amma fa ka saka ni a cikin damuwa a lokacin, bare ma da na ga halin da Asif ya shiga na rashin ka. Har na ce gaskiya zan gaya musu gaskiya inda kake, kawai su je su ɗauko ka. Sai kuma na tuna na yi maka alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba, amma na sha wuyar danna wannan sirrin naka.